Allah wa barakatu. Masu kallon mu a faɗin duniya, a yau gani ga abokanan aiki na ƙungiyar 'yan jarida wanda muke tare a wannan babban fili na stadium jihar Kano, wanda za a ƙaddamar da final a wannan guri. A yau jihar Kano ta fara amsa saukan manyan baƙi daga gurare daban-daban. A yau ga babban baƙonmu wanda ya tattaki ya duro jihar Kano, wani ginshiki daga Jamus shi ma kuma tun daga jihar Sokoto. Wato gashi muna tare da shi a wannan fage. Masu kallo da saurare za su ji da muke tare a wannan fage.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina wa kowa fata alheri da mun yi ni lafiya. Sunana Alhaji Yahaya, wanda aka fi sani da Baban Yara.
To Alhaji Yahaya, gashi kayo tattaki tun daga jihar Sokoto ka duro jihar Kano saboda wannan babban wasa da za a yi na final, wanda ana ganin cewa dai Jamus yaranka ne, duk da yanzu ana ganin Jamus ɗin taku kamar ta ɗan samu targaɗe. Ana cewa a supportocin naku wasu ba sa motsi kamar yadda ya kamata. Ko me zai faɗa da wannan da mutane suke faɗa?
Jamus lahiya lau take, supporters ɗin Jamus suna nan, kuma sai dai abin da ya ci gaba. Iyaka ka san komi na za ka ga wata ya ɗan yi shu kuma ba shun yayi ba, amma dai yana nan. Kuma ga mu yau cikin jami'a mun zo da ƙarhinmu, mun zo mu koma da wagga sarauta. Dama sarauta ta mu ce, kuma mun zo in Allah su za mu tai da abinmu.
Ranka ya daɗe, ganin cewa takakkiya daga jihar Sokoto kai domin kallon wannan wasa na final wanda za a fafata da yaron ku Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda zai fafata da Dogon Dogon Mai Takwasara. Wasu suna kallon sarautar nan kamar kun ba da gari, ganin cewa Dogon Dogon an ga yawa Alhassan kisa 4-1, sau ɗaya Alhassan ya taɓa buge shi.
Insha Allah.
Wannan ta sa mutane suna ganin cewa kamar ma sarautar nan kawai dai kun zo ku ɗauki baƙin ciki ne kawai ku tafi.
Ina, ai yanzu ma muke da ƙwarin gwiwa. Dama shi dambe abu ne wanda kaga ya kis ɗaya, ya kashe shi biyu, ya kashe shi uku, ya kashe shi huɗu. Dama abin da muka so mu kuma mu hara rama, kuma mun hara rama, shi ya ba mu ƙarfin gwiwa ma in Allah ya so maganin muka yi kaman an yi an ƙare. Inda kaman bai ma ya gudan ba, da muka tunanin kila ai kila na biyan na zai mai. To yanzu ta juyo, muna za mu ci gaba da rama insha Allah.
Kusan za mu iya cewa an samu Alhassan da wasu laifuffuka a baya a lokacin da yake wasa, har ta kai ga an dakatar da shi.
Gaskiya.
Gashi Alhassan bai taɓa zuwa wannan wasa na ƙarshe ba. Gashi wannan karon ya zo wannan wasa na ƙarshe. Kun zaunar da Alhassan kun masa nasiha musamman game da kaddara in kaddara ta faru gare shi?
Insha Allah, ai kamar ma mutane sun ga misali. Dawo shi an ga ɗabi'un shi sun canza ba irin na da ba. Yanzu Alhassan sai dai ya hana wani ya yi irin wannan abu, amma dai ba shi ya yi ba. Bisa ga zaman da mun kai da shi, kila kun lura ai har Sokoto ya ji. Mun zauna an ba shi shawarori da ni da su Al'amin da su Alhaji Yanusa. Mun zauna da shi da Alhaji Hali Custom, mun ba shi shawarori, kuma da ya dawo kun ga gwargwado halayen shi sun canza. Ba mu tunanin yanzu a samu wata matsala.
Matsayinka na babban mai gidan Alhassan. Wannan wasa na sarauta ana ganin da ƙarfin gwiwa ku shine Ali Kanin Bello. Sai Ali Kanin Bello bai shiga wannan wasa na sarauta ba. Tun daga farko ya kuka ji irin yadda gwiwar ku ta karye?
Eh to farko tun da shi Ali yana riƙe da sarautar, jama'a sun yi tunanin zai shiga. Amma da bai shiga ba, ai kaga ya taɓa kan Alhassan ya ce Alhassan ya ji. Kuma ga shi yau Alhassan zai gobe Alhassan zai buga final. Dama tun da kaga shi Ali babba ne, in bai yi ba kuma ga yaran shi sun taso. To alhamdulillah kuma yaran sun gwadi suna iyawa.
To a baban yara, da yawa yanzu an ga wasu suna cewa kamar jamawa wai ɗan Galadima za ku zo ku karɓa. Ku juya. Ya kake ji da wannan magana da ake faɗa?
Ina wannan magana suna yin ta ne kawai, sun baka hana musu futa ya maganar shi. Amma ko ga Alhassan damben da yake yanzu, ya san Alhassan shirye yake a shi sarauta. Kuma sarauta ta muta.
An ce An ce kamar mukami ne.
To ba mu
An ce wai mutum baya sarki sai yayi ɗan Galadima. Haka kawai ba zai zo ya tafi sarki da rabba. Ya kake ganin wannan magana da ake faɗa?
A wannan cewa ɗaya na.
Eh.
Wani ma da sama ba a kusan shi ba aka ɗauko shi ɗaya a baya sarki. Balle shi Alhassan da ya buga final na wasu wasanni da yawa. To wanga in Allah ya so muna da ƙwarin gwiwa, in Allah ya so wagga sarauta ba za ta bar Jamus ba.
To akwai kamar 'yan wasan Gurmaɗa, musamman mu ɗauko a nan jihar Kano, Aka ce Sangon, wasu suna cewa wai dan Allah wai ku ba Sangon haƙuri mana ya dan saurara muku da irin dukan da yake muku.
Ai har yanzu Sangon mu ka biya ti bashi. Don Autan Mamman na nan ya kashe shi bai rama ba. Ai kullu ya kashe shi bai rama ba. Alasan ma ɗaya da ɗaya suke. Kisan da Alasan ma ai kaman ma kisa 10 ne.
Akan
Don ya yi a ce ma kisa ɗaya. Don ko kai zaka ba da kisa wannan ba kisa ɗaya zaka ba su ba. Wanda ya mai in ka dibi shi wanda ya mai Katsina, wanga da ya mai yayi 10 ɗin wanda ya mai. To kaga Jamus ba su da wani damuwa ga Sangon.
A matsayin ku na wanda kuke kallon wasan nan daga nesa, musamman wasan da ake fafata na wannan wasa na sarauta. Kun kalli wasan nan tun daga farkon da aka fara wannan wasa na Audun Tunga da ya fara ɗaukan sarautar nan, aka zo irin su Ali Kanin Bello, su wannan mai sunansa Garkuwan Cindo, su Alasan, kai su Dogo Mai Takwasara. Wani irin canji kuka ga an samu zuwa yanzu game da wannan wasa? An samu canji ko kuma dai kuna kallon wasan ya zama jiya da yau?
Eh, akwai canji gaskiya sosai game da wagga wasa. Saboda yanzu in ka duba gaskiya mutane sun mai da hankalinsu sosai ga harkar kallon dambe, har wanda baka zato za ka gane shi yanzu yana kallon dambe. Sannan an samu canji ko ga harkar YouTube ɗin ga. Yanzu da an yi wasa hatta da mata na cikin gida yanzu suna kallon wasan dambe. Sannan wanga damben na sarauta na yanzu an sa mai ido fiye da waɗanda an kai baya. An samu ƙarin supporters, manyan mutane masu sarauta masu ilimi sun shigo. Da yanzu da an yi abu za ka ga ana ta kiraye kirayen waya, an yi kure kaza, an yi kure kaza. Kuma alhamdulillah shi wanda ka damben yana saurare. Kuma in ya ga kure ko ƙaramin mutum ya gaya mai zai gyara ko ya ma bayani ga dalilin da ya sa ya abu. To kaga an samu ci gaba ga through YouTube yanzu kallon damben Kano da mun koma gida ga TV ma kawai sai mu kamo Misbahu ko Ali Muhammad ko ga sunan dai kai tsaye sai mu kalla.
A baya ka yi wata magana akan sarkin dambe na baya, za mu ce tsohon sarki Ali Kanin Bello. Wanda ka ce ya dafa kan Alasan ya ce yayi. To wai shi sarki Ali Kanin Bello ya haƙura da damben sarauta ne ko kuna sa ran nan gaba zai iya dawowa ya nema?
Bai hankura ba. Ya ga dai kawai akwai masu iya tare ma yaƙi. Tunda yanzu Alasan ya kawo, Autan Mamman ya kawo, ai kullun na nan ga Jiniyo. To ya ga ya ce ya kamata ya bar su su ma su ɗana sarautar.
To raɗe-raɗi wasu suna cewa wai yara ya ga sun kullo irin su Sangon ɗin nan da su Bahagon Ali Kawoji da dai sauran matasa wanda aka ce gurma da ta ƙyanƙyashe. Ana ganin cewa wannan ƙyanƙyasar za ta ba shi wahala, shine aka ganin kamar wai ya janye baya.
Ali bai tsoron dambe ai. Don su ma ai ga Garkuwan Cindo, ga Dogon Ƙyallu, ga Dogon Bahago, Bahago Mai Takwasara, Bahago Mai Takwasara ɗin Mai Takwasaran shi kanshi. Duk kusan sarakuna ne, amma kaga ai ba wanda ya shiga. To kila shi yasa ya ce to shi ma bari, tunda su ma kansu sun ba yara dama su yi, shi ma shi yasa ya ce to bari shi ma ya ba yaran shi dama su ma su iya iyakar ƙoƙarin su.
Yawwa, a ƙarshe me zaka ce wa supporter na Jamus na ƙasa, musamman da wannan final da za a buga ta jihar Kano?
Supporter na ƙasa ina ba su assurance insha Allah wagga sarauta ba za ta hita gidanmu ba. Su hito kwansu da ƙwarƙwatar su gobe. Ga ni na taso daga Sokoto zuwa nan saboda in ƙara musu ƙarfin gwiwa na mu hito mu yi sporting namu, kuma muna son da Allah yau a ta a yi addu'a gobe har a gama final ɗin ga muna da ƙwarin gwiwa insha Allah mu za mu tai da sarautar mu, dama ta mu ci.
To alhamdulillahi masu kallon mu, a duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Aliyu Muhammad da ni Musbahu Kano, ga Bigi wato mai dambe sport, ga kuma injiniya Jamilu Inuwa Manumfashi mai damben gargajiya wanda muke tare a wannan guri da wato babban yara. Kuka ji wannan kalamai duk da yawa supporter suna cewa wai dan Galadima suka yi suka zo karɓa.
Ba mu yadda ba, Allah dai ya sa laya a ƙare laya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Da mun gode sosai, masha Allah.